Wallahi wai.
A samu a killace ka.
Wai.
In kai.
A na ji, wato ka gane ko? Unguma wajen guda huɗu yara aka killace hakan nan.
Towa.
Amma an taimaka, suna aiki likitocin.
Tari na?
Suna aiki da gaske.
Ai.
Makogaran nan.
Ah, yo kai, to kai fata kake ba na kai riƙe?
Wai.
Kai.
A yayin waje na ce ta ce baba da kaji kuma wallahi.
Killace ta aka yi?
A ba a killace. Likitan da ya je ya ta biyar Abdullahi Baba dan tsaye ce a sakaci zai yi.
Ba Allah. Ya baki haka ba shago ya kama ki.
Ina su shan an tambaye ka ai.
Subhanallah. Ah, yo,
Eh, an ce in an zo kai ha an gama kogaranka.
To ma shago nake Wa?
Ni wai misali.
Yo makogoron shanu ne? Haba ba dan zai kai sai ka nemi na shanu.
Ni ka ji ni ma fa makogaran da wani iri nake.
Tun da nake kana ba da hafin mamu na ce cewa wannan Allah ya kiyaye. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri na Muƙyaƙyata. Yau kamar wancan makon ga da sarkin yaƙi.
Eh.
Sarkin yaƙi.
Haka yake Alai Shehu. Shi ɗayan baya nan ne ne?
To ni dai ban ji ko ɗuriyarsa ba. Kuma wato abin da ya sa shi Salisu.
Na'am.
Ka rabu da shi.
To.
In kai Salisu ya yi
Yawa. To.
To a tsakiyar kaji yake.
Eh.
Ai ina jin kumatunsa ya cika.
Kuma shi gashi baya da babban baki amma da magana ci zabi.
A'a. Bai da babban baki amma iya da babban makogoro, yana da kuma katon kumatu.
Da akwai.
Baka taba kula ba?
Wallahi da akwai.
Haka fa ya ɗau cinyar kaza, bakin ƙarami ne.
Eh.
Amma in ya sa in ya zuge ta.
Sai ga alawus ɗin ya kumbura
Sai ka nemi alawus.
Jama'a, ni ne sarkin yaƙin Kutumbawa a Kano.
Haka.
Eh, jarumi na Alhaji Mustapha mai unguwar Kutumbawan ƙasa baki ɗaya.
Allahu akbar.
Eh.
To amma kai ne mai unguwar Kutum, jarumin mai unguwar Kutum ba ƙasa baki ɗaya.
Na'am. Ƙasa baki ɗaya.
Haka ne?
Haka ne.
To dan me kuma ka bar gidanka da ɗakuna suna nan baka cika ba?
Ban cika ina ba.
Ɗakuna.
Oke, wayin kakkara in ci cika.
Malamin Daura bai ba ce ka zo a shifan guda uku uku ba?
Malam Aminu, to ai makara ne bana gari akai amma nan zan shigo daga ciki, amma ko na makara ya ba kuma
Da Allah ba wani zai ba wani makara, akwai kashi na biyu.
Eh.
Second batch.
Na'am.
Ina gaya ma.
A'a, za mu shiga.
Za ku shiga?
Eh.
To.
Ni ham.
Wato wani zai.
Eh.
Ina raba ka da kaya kana naɗa gambo.
Kana ƙoƙarin naɗa gambo.
Baka san halin kanin ajali ba. To.
Ya ce ban hana yaro ai ya je hawan kuka ba.
Allahu akbar.
To amma sai ya daidaita karmanai.
Ya ba hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makogaran nan ba ni tonton nan da Allah shi.
Kai ka ban.
Eh?
Kai ka siya ka ban kuma na shanya Wane?
Wai ina yaron nan Salisu, ina yaron nan Salisu ne.
Mai hangu?
Ko da yake, eh, a ni. Shi ƙaramin baki garan.
Karan baki garan.
Amma iya kiran zabi.
Wallahi kuma yana sawa in ya zugi sai dai ka ji zuwet, sai ka nemi cinye ka rasa.
Kuma na zai kira zabi ko har sai wani tsaya wani nu. Au.
To Allah ya kama ku kuna yi da ni.
Wai a ai ne alheri ne. Kaga ka a wajen Shehu tukunna.
Ca kuka yi wai.
Mai zo da shi.
A kai ba an hana ka shan zaki.
Eh, wani.
Eh, ni da ma ni ma gudun zakin nake yi.
To shi kenan, barin ba babu dan tsaye sha.
Amma me tukuna?
A yo kuma tun da dai ka ce ka zaki an hana ka sha.
Yau, an hana
Ba shi kenan bai ka bar shi isha.
To ka gaisa da masu sauraro.
Eh, masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar yadda muka saba. Kowane mako mukan zo mu tattauna da ku.
Salisu.
Mu tattauna batu da ku.
Ni dai ba zan iya kuma tuyin naka ba.
To.
Wannan abin da ka zama kuma tu.
Wannan abin da na kace? To, abin nan ce a camace ta tura.
Cap cap jam cap.
Kirakan
Cap cap jam. Daga da
Katika
Salisu. Ba a ce ba tura ba tukunna.
Eh.
Ina cin cin mu da gidan Ahmed Baba.
A'a, kun zo kun je ne?
Wani babban maulidi da ake yi?
Eh.
Bari dai tukunna. Ma dawo nan tukunna.
Wanda da suwan bai ana zuwa.
Kana ji?
Callan Kano bar kai.
A'a, muna kar ka tafi can tukunna, muna da abubuwa da yawa. Ka fahimta?
Ina jin ka.
Yanzu kai mu shiga filin tun da ka gaisa da masu sauraro.
Ɗin
Kai tsaye wai?
Eh.
To, ka sani
Ai ka yi gaisuwa.
Wato Alai Shehu.
Na.
Wato Alai Shehu.
A. Ina jin ka. Ina jin ka.
Wannan alawa ta yi tsiya.
Kana ji ko?
Ta sa sai maimaita zance ake yi.
Eh, wato ita sana'a daɗi gare ta Alaji.
Sana'a sa'a ba.
Yawa, rashin sana'a.
Ba sana'a rashin ba daɗi.
Ka ji mai gane Alai Shehu na son ka a hannun dama.
Ba daɗi.
Dan kana ce a rashin sana'a sata sai mutum.
Billahi lazi in baka sana'a.
Eh.
Ko ɗan bashin taliya ba za a baka anguwarku ba.
Ba a bayarwa ba.
Ayi wallahi.
Saboda mutum ba da
To yaushe zai biya?
Za ka biya.
Allah.
Gara ma aikin wata kake ka dan jingina da watan.
Albishirinka. Wani abokin mu da aka jarrace shi yana zaune yadda Allah a Shehu da dan abu ne. Miƙa min naira 1,000 da Allah. Ni bashin nan nasa ba biya wannan a bashi kyauta.
To.
To ai babu kamai kenan.
Ba biya yake ba.
Eh, ai kamai ne babu. Dole ku a tausaya.
To kaga-
To da na koma wancan shafin labarin Alai Shehu. Haka nake so in ganka kamar kai hakan nan kamar makaɗi kana kana saurare na.
Ah, ka sauraron ka nake. Eh.
Har kuma yadda ya sa hulan da haka suke sa dogo hula.
To bari dai in cire. Ni zai ka shigo kake kallon hular na ce.
Kuma ka gama rantar kenan ka bari.
Eh dai mu je.
Wato Alai Shehu shikenan shi mutumin gardi ne.
To.
Kaga da kati
Ya bari Biri.
Gardi ko gardi.
Eh, da kati Ai gaddi din ne.
Gaddi ko gardi.
Yawa Salisu ga yara mun
Eh, ai amma kuma ka san shi gardin ai kashi kashi ne.
To.
Amma kai
Akwai na kama kura, ai shi sa da tambaye shi ina karatu ne.
To mu je.
Eh, ni na Yawa.
Rayuwa ai zancen titi biri ai na karatu ne.
To.
Alai Shehu shi mutumin nan ba shi da sana'a sai dai shi aikinsa to ba ma ce dai mai addu'a kamar damfara, amma addu'a ta zama da makirci, makirci ta zama damfara.
Ta zama damfara.
Duk da yake dai addu'a ta neman sa'a ne ga Allah.
Wani gari wai shi damfami.
Ya damfami. Kana ji? Rigima ta haɗa su, shi aikinsa in ka ɓata mara yanzu sai mai da kai wani naman daban.
Kamar yaya?
Ashe ma an abin nasa yana ci.
To yana ci kenan.
A shaggen gora ne alaji.
To.
Wala sai mai da mutum daban.
Kamar nan kai sai mai da kai buri.
Wai.
Kai.
Ka ba zan iya gani ba alaji.
A akwai Allah akwai gajeren buri.
Eh, aya.
Billahi.
Akwai irin su.
Eh.
Allah akwai gajeren buri.
Wato kana ji ko?
Eh.
Yanzu sai mai da mutum wani abu daban. Ko kuma ya tashi ya je garin da ba a san shi ba. Kawai kuna rigima da shi sai ya mai da kai wani abu koma can gefe guda.
Ya mai da mutum can wani abu daban.
Ai ta faman kuka alaji.
Subhanallah. Kaga in ya fito ya ce me ake yi?
Yawwa. Me ake yi?
Aka ce ai wani ne, kaga sai ya zuba wurin sa ya yi abin da zai yi.
Sai tsamar da mutum kuma. Yawwa. To ina ya Allah babu Allah ranar rikici ta ragube alaji a biyu kayya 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 ya mai da baban wa'ansu jaki awaki alaji.
Allah.
Alaji ta kira buwa sai kotu.
To su me kai su? Sai da mai da baba jaki.
Yo ai rigima shi in kuwa rigima ai ya faɗa kotu sauraron ni. Da aka kai shi alkali ya dube shi kuma kai alkali irin masu na zamani. Me zamani mai buɗe dalla dalla al'amari. Ustaz ne ya sa gilashin sa haka Yawa.
Tabaransa, eh.
Ya ce kana jin ainihin abin da da aka kawo masu kawo korafi.
Kai mai da mutum.
Kana saurara ainihin da kyau.
Da kyau.
Ya ce eh yana saurara.
Ka mai da mutum ainihin jaki.
Ko me za ka ce a nan wajen sai ku Eh, sai ku kalle shi ya ce sai ce da alkali ya ce eh sai ce
Misali.
Ya ana tambayar ka kake.
Ji abin da muke faɗa sai ce a sai alkalin ma ya ce to shikenan yanzu farko dai menene ainihin sana'ar ka?
Ka mai da mutum himaru.
A bai faɗi wannan ba, me ainihin sana'ar ka? Sai ce addu'a.
Addu'a.
Sai ce alkali ustaz ya ce addu'a. Ya ce ita ce sana'ar?
Addu'a.
Kaga kwashin mak ne ai.
Dole,
Ita ce sana'ar? Sai ce abu baka yadda addu'a sana'a bace ba?
Sana'a bace.
Sai ce ai ba na ce ban yadda ba haka nan ne kuma ainihin abin da zai biyo baya me sana'ar ka sosai?
Yawwa.
Sai ce ina zuwa a yalla bai Allah ya gawa ta malam. Ni sana'ata idan har mutum ya haike mu yi mun ba daidai ba wallahi ina mai da shi alhanzir. To kuma wannan mutumi faɗa muka yi da shi a kasuwa uban wa'annan yaran da suka kawo Yawa da matan da so ana
Ga sunan yara da suka kada kara. Muka yi faɗa. An riƙe jaki kai.
Ana gaya gaya.
An riƙe jaki kai
An riƙe jaki an zo kamar kara ne an zo da jaki alaji.
Kuma kila cizo yake.
Ya shi ba zai cizo ba.
An mai faɗa ne ai a gidan.
Yo, ya koma gefe Ya ba da huwam.
An mai faɗa ne ai cizo zai dinga yi. Tunda ba zai iya magana ba.
Ko ba gefe ko ba gefe yana hawaye ne ko.
Yawa eh. Far far. Can a gefen kotu alƙali haka da ce a ai jakin ne.
Shi ne ke
Ya ci a gidan bishiya.
Baba mu ne ke wannan kuka.
Sai ya ce kai menene ainihin haka ya ce wallahi Allah taimaki shari'a.
In an yi sa'a cikin 'ya'yan ba da mai suna Bukar.
Kuskure a ta yi. Na kan yi abin nan mai da mutum mutum yadda ya dawo kamar da.
Amma wannan
Wannan kuskure a ta yau kwana 6 kenan.
Bai koma ba.
Ban samu na kai masa hari da lakanin na ja lakanin amma bai ainihin koma mutum ɗin Shine dalilin da ban da haka ma da ba za a ji komai ba.
Yadda ya kamata ba.
Sai da mutum.
Idan neman gargaɗi ne dama.
Yau sai da mutum. Yau wato nayi abin da ya subuce min lakanin saboda haka duk ɗan da ya saba mu wallahi haka nake hawansa.
To.
Sai alƙali sai dube shi ya ce ainihin ku koma wajen hizba ba ma shari'ar shirka yayin.
Don Allah.
To ya zama ta kenan.
Ka gani?
A wannan alƙalin bai burge ni ba.
Sai ce mene ce baka da suna ainihin ku koma wajen hizba, ba ma shari'ar ba ma shari'ar shirka.
irin wannan anan. Ba ma irin wannan anan.
Ya ce mashirikan banza, mashirikan wani.
Ai mai ku tafi wurin hizba. To amma gaskiya ta zo wannan alƙali ne bai burge ni ba wallahi.
A me yasa?
A haba.
Ya kawai mai da shi aura.
Alƙali alhanzir ya ce zai mai da shi. Ai barazana yi wa alƙalin, ya ce zai mai da shi alhanzir.
Wato ka ji ko?
Kaga ai akwai matsala.
Ai da kai maganar ainihin a tafi wurin hizba. A ranar Asabar. Jiya kenan?
Na.
To shikenan, akwai makwabtana.
To.
Akwai yaro dan gidan marigayi mara Rabiu.
Na.
Za a ɗaura aure na sa Babura.
To, Babura?
Eh.
To.
To an ɗaura auren aje aka je ɗaurin auren.
A garin su da kenan ne.
Eh.
Na'am.
Aka ce wanda ya zagi tantan ba zai je
Babura ba.
Gidan ku tantan a Babura can na kwana.
Tamkan tika tankan. To shi ba da tantan suka tafi.
To.
Mota aka hau.
To.
Amma shi wannan yaro dan gidan wato mara Rabiu, muna taya shi murna.
To.
Allah ya sa an yi asa'a.
Amin.
Kuma Allah ya bada zaman lafiya.
Amin. Amin.
Wato abin da saka na kawo wannan abin, kai da kai maganar hizba ne.
Na'am, ainihin.
Ranar Juma'a.
To.
Ana gobe za a tafi ɗaurin aure.
To.
Ka san aka yi sallar isha ai akan kuma tashi a yi na bulbuli.
Eh.
Aisha bai da wutiri.
Na'am.
Wallahi malam gaya maka nayi raka a farko.
To.
Sai wani limami.
Na'am.
A can gefen mu zai sanarwa ɗaurin auren da aka je Babura.
To ina?
Wannan ɗaurin auren da aka je Babura.
Babar da doki garin 'yan sarki.
To zai faɗi ɗaurin auren. Ni dai gaskiyar magana na yi raka a ta farko, amma ta biyu bata samu ba.
Kana dariya.
Ai ke ce ne dariya.
To.
Ai ba ni dai na san cewa ba sunan Babura a larabci.
Eh, gaskiya.
Ko da akwai.
Babura.
To ya ce ainihin ɗaurin aure za a tafi Babura. Na ce
Shi dole balarabe ne?
To wallahi ga mutu da larabci ne ya faɗa.
To.
Ya ce Babura, na ce a'a. Wallahi sai zai da na kuma gefe na ce eh, na ce wallahi Babura kawai sunan garin nan, ba wani Babura. Saboda to me wani Babura a ciki?
To ba kai kayan ɗanka ma da nana wacce kuka je ɗaurin aurenta da Musa mijinta. In ya tashi sai ce kin garan nan ya je ya joka ne mana wannan abu. Ka san abin da yake mai mata da mata wai ai kakanninta can sama Eh, da Shehu Usmanu ya kora sai suka jogana.
Yan jogana ne.
Ka gane ko? Sai ce kaga dalla yaron nan jika na kenan dan wajen nan ya joka ne mana, ita kuma ta ce A'a, ya babure shi kuma dan babure.
A'a.
Ka gan shi wannan yaron ya je ya babure mana wannan abu.
To shi wannan abu yana taya shi murna. Allah ya bada zaman lafiya.
Yawwa, ai shi ne abin da yake faruwa, wato su larabcin ka wani shi ma wai in za a yi addu'a an zo an yi mutuwa, wai komai zai ce wai Fatiha marra wahid marra wai ko ithnain ko as-salata marra talata, wai sai ya faɗa da wai sai kawai aka zo aka ce ai Fatiha da salatul Fatiha, sai ce Fatiha ma'a salatul safi. Muka kwashe ku da dariya.
Ai dole.
Sai ya harare mu. To ta kubba mu je ta mutu lokacin kowa shi sai ya yi da larabci. Kana ji?
Shi kuma ajami ne.
To shi wannan alkali.
To.
Ban san dai ko shi bane shi wannan.
Na'am.
Shi ma yana sa tabaran akan hanci.
To aka
To sai suka kama wani Audu Zarto.
Kaga sa tabaran na kan hanci.
Me shi
'Yan sanda. Da suka kama Audu Zarto sai ya ƙoƙari ya zarta 'yan sanda.
To.
Ya musu tsageranci.
Eh, da ba.
Birkila ne.
To.
Da kayan birkilancinsa a ciki da su filan su wukar siminti su meye dai a cikin jakarsa. Da ɗauka gatarinsa na sassaƙe bango.
Sassaƙe bango irin dai.
Saboda haka da aka je police station.
Na'am. To.
Ya taya musu gaddama.
To.
Da safe sai suka soka mar adda a cikin kayansa. Sai suka kai shi gaban alkali.
Yauwa.
Yan sanda na ma suna haka?
A ayo ban sani ba, to ai rashin kunya ya musu. Sai a tambaya.
Yauwa, tun da ya nema ya musu
Kenan da aka je suka ce wallahi sai mun nuna ma kafin mu fitar da kai sai ka sha wuya.
Sai ka sha wuya tun da kai baka da kunya.
Za mu ce, Eh, tun da kai mara kunya ne. Ashe ko zai jawo kansa matsala.
Ta.
Da aka je kotu shikenan sai alkali ya kalle shi. Sai ya kalli wannan exhibit.
To.
Sai ya lura cewa ya kuma kalli hannunsa, kana hannun birkila ya fita daban.
Eh, akwai kauri.
Saboda haka ya kalli kaurin ya ga hannunsa ya ce wannan daga gani birkila ne.
To.
Sai ya ce masa sana'an me yake, sai ya ce birkila. Sai ya ce masa, sai alkalin sai irin haka ɗin nan da tabararsa.
Ya duba.
Sai yake kallon wukar.
Ya ga takobi a ciki.
Ya ga adda a ciki.
Ya gane cewa wani abun ne da ya faru, soka mar a tanna aka yi.
Yawwa.
So sai yake so ya fitar da shi.
Ya fitar da shi.
Shi ne kawai sai ya haka da wannan tabaran. Sai ya kalle shi, sai ya ce masa, ya sunanka? Sai ya haka.
Ya waiga ya ce
Ya waiga, wai shi bai san ma da shi yake ba.
Ce da kai fa nake kai.
Sai alƙali ya ce, ha kai birkil da kai nake. Sai ce ni?
Eh.
Ya ce sunana Audu mai idan alƙali. Wurkilili da alƙalin.
To, a'a, jibin gora.
Dibin gora, dibin gora aka rai.
Eh, dibin gora.
Sai alƙali ya ce au. Ya yi baka da mutunci.
Ba
Ya ce to da sati biyu.
Ba ka magana hannu da kamshi ba. Yake nan faɗa ne ake yi.
Ta.
Za ka zo ana faɗa mutane a kata-kata ana ƙoƙarin araba faɗan nan. Shi kuma wannan ya zo shi ma burkilan ne. Sai ya zube kayan abin nasa. Garin ya kama kafaɗar wancan zai raba. Yana kama kafaɗar gaya ba yana ja. Sai ga rabin rigar a hannunsa. Ke ya taka ya mutum da ita. Kai ya malam ya haka? Ya kai daga ina kake? Zai ce daga daren zaune aka ce. Suka ce wallahi mun gani.
Mun ga alamu.
To Kana ji?
Dukkan alamu sun nuna eh. Na'am.
Wato ka babu dan zai bamu labari.
To.
Wato akwai Honorable Kabiru Okada. Wato Salisu ne wani abu aka yi. Sai ya zama da ban samu zuwa ɗaurin auren da ya gayyace mu ba.
Ya tasa ce?
Ya tasa ce.
Allah sarki.
Ka gane?
Na'am.
Wato amma ɗaura auren nan Salisu jiya a nan Aliyu bin Abi Talib.
Haka.
Kuma Honorable Kabiru Okada wannan kamar da kowa ya sani tsohon ciyaman ne na ƙaramar hukumar Riruwai. Kuma ma'abocinmu ne, ma'abocin wannan zaure ne.
Na'am.
Jiya aka ɗaura auren nan a nan Zaria Road. Wato masallacin Aliyu bin Abi Talib ko Umar bin Khattab.
Haka.
Wato Salisu tintintini aka dinga yi min aike akan wannan ɗaurin aure.
To.
Kuma da kai da Baba Dantse an gaya min in gaya muku in tuna muku. To Honorable Kabir Abdullahi Riruwai a yi mana afuwa kuma muna taya murna. Ko ba haka ba?
Haka yake.
Allah ya sa an yi sa'a. Allah kuma ya bada zama lafiya.
Ka san ai ma manajan airport ma yayi ko?
Na?
Yayi manajan airport ai.
Shi Kabiru ba?
Kwarai da gaske.
Kuma ya zauna Arewa 24.
Eh, a ƙwarai da gaske. Wannan ba mun je ma ni da kai mun same shi.
Wa. To Honorable muna taya murna, Allah ya ba su zama lafiya.
Amin.
To Baba Dantse.
Gogoro ba kiyaye yaro, ai bigi sai bigi, babba sai dai babba. Ya Kiɗan Na tuna shi kenan.
Allahu akbar. Bukatu nawa?
Yadda ake yi da bakin nan ne yake ban dariya.
Wani sabuwa Wato ka gane ko?
Na'am.
Wannan ya cika yin makas.
Allahu akbar.
Ya to tagal tabal tabal tabal.
Subhanallah.
Sai aka ce "Ah, ai ga na Ladi, sai na Ladi ka zo da magariba fa."
Eh.
Saboda Allah ai a bar sai cikin dare in an tafi yawa sai a ɗebo ta.
Kai da magariba.
Au, Allah.
Allah kuwa yau ta fi ta fi abin da suwaye.
Ai, da suke dawowa Ku.
Ya to sai dare ba kuke dawowa.
An da alaji ana samu gari wuta, samu gari wuta.
Ba ka sani ba. Shi mai gogen. Ai mai gogen za ka kalla. In ya goga da sai ba da hoyi.
Sai ya kuma ya haka da wuyansa.
Da bakin sa ba
Ya kuma ya haka da wuyansa.
Ina ruwan mai abubuwan
Kana ji ko shi sai to da magarba.
To.
Sai aka ce "Ah, ai ga na Ladi.
Kai.
Na Ladi mai isa ne aka ne Shi kuma so yake gyara nutsuwarsa.
Ya me kai ka
Kar a ce a jangale yake. To sai aka damar. Sai aka ce gaskiya baka sallah.
To.
Sai tsaye. Sai dubi liman wannan suna da ke kwanta maliman.
Mutum dai ai ba Maliman kawai.
Sai ni kuna zagi na bana sallah.
To.
Kuna tsirin mun rashin mutunci Yawa.
Ba ma na sallah.
Ni ko nake sallah.
To.
Dan in na kwana ina zaune zan ga alfijir. Har ta kowane ubangijinsa ba zan tashi daga nan.
Ba zan tashi ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Ya faɗuwa yayi abu.
Sai ce kuma laifi ne kawai da shi limamin yana da aya. In ya ɗauko ba za ka taɓa ji ya karanta na ƙoƙo ba.
To sai ina.
Wai shi za kawai ba abinsa. Ni ba zan bi kawai. Kaga duk karatun suna ƙarami ke karatu. Ni ban taɓa ji ya karanta na ƙoƙo sama.
Wai kuku ma ya ce.
Wai bai taɓa ba zai karanta wani ba.
Aka da haka ake ce masa tabayyada.
Eh, da bai da ba ya zo sai na ƙoƙo sama.
To Salisu.
Eh, na'am.
Alhaji Gamba Dala.
To.
Wannan Gamba Dala din wato dan uwan Musa Baba Dala ne.
To.
Kuma mabocin wannan zauren ne.
Masha Allah.
Yace yana gaida kowa da kowa a cikin wannan zaure. Sai kuma Alhaji Bara'u Babban Gawo.
Haka ne.
To Salisu, kana dai ji.
To.
Kuma ina ta da ƙara gaya ma.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko ba kai nake gaya ba ne?
Me kake ce mun?
Yawwa, labari nake baka. Ka san kullum ita a rayuwa babu abin da ake da buƙata irin a zauna lafiya.
Haka yake.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Shi dai zaman lafiya ya fi komai daɗi.
Ya fi komai, ya fi zama ɗan wani.
Wannan haka yake.
To shi wannan
To.
faɗa ne ya haɗa su da yaro ƙarami. Shi wannan wanda faɗa ya haɗa su da yaron nan.
Kuma wallahi faɗuwa fa ake, ba a ce riba.
To ai shi gaskiya a shekaru ma, shekaru ma na haihuwa ya haifi yara.
Kai taka kai ta baya.
Kuma ya fi ƙarfin yaron, fi ƙarfin ma na nesa ba na kusa ba.
To.
Domin duk lokacin da su haɗa jiki su gabza, in yi shimfiɗa yaran kafa sai yaron ya suma.
In aka yi amarya.
Sai yaron ya suma.
Alhamdulillah.
Ka kwa ya fi ƙarfinsa.
Eh.
Gaskiya.
To amma shi yaron Yawwa, amma shi yaron shi kuma marasa irin jini ne, very very stubborn.
Ƙarfin na baiwa ne kenan. Na'am.
Tunanne ne.
Fitinanne na gaske.
Fitinata a
Gashi ya mai duka ya shimfiɗar da shi, za a zo a ɗauki yaron nan rashin rashi a tafi da shi. Amma yaron nan Allah da aka kwana ɗaya biyu ya warware ya huta, sai ya zo ya kuma
Sai ya nemo shi. To nema yake kashe.
Aka ce kai ka ga yaron so yake ba sai ka kashe shi wallahi. Ya ce a ai ko bashi jikinsa zai gaya mara. Wanda tije ce a ko dai jikinka zai gaya ma.
Wallahi kuwa.
Ka rabu da yaron nan.
Dan ka je ka shure shi.
Ya koma gida ya je ya tuba kayansa ya ajiye ya ki fitowa. Yaro ya zo ya jira ya jira ya ki fitowa.
To.
Sai da gari ya waye da asusu ba ya fito da bokitin zai tafi ɗiban ruwa. Kawai sai ga yaron na ƙofa gidan a tsaye. Yana ganin sai yadda bokitin ku sai tsuguna ya ce yaron dan girman Allah, dan darajar annabi.
Ya rasa yadda zai da shi.
Ka yi haƙuri dan Allah dan annabi ne. Ya ce da na ci kaza kazan ka wallahi.
Yawwa.
Ya ce eh na yadda.
Ya yadda.
Amma ya raka yaron kan kwana iya ta zagin sa yaron. Shi kuma ya ce ya yi haƙuri na yadda. To shine faɗan ya mutu. Sai da ya dawo bayan kwana biyu ran ya gama shirya ya fito zai fita sai ya ga yaron.
Again.
Eh, amma yaron ba shi ya zo tara ba, shi kuma ya ci ta biyo da shi.
To.
Kawai sai yaron ya ce a yo ba ka ba haƙuri mun daidaita ba kuma ai ba komai. Sai ko ya ce alhamdulillah zama ya lafiya ya fi komi.
Akwai wani sarki. Yan jarida ne suka faɗa masu suka ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, ya ce har sarkin ma.
Har sarkin shi ya san me yake ji.
Har sarkin ma.
Ya san me yake ji.
Wato ita
Nan ina sarki fa.
Na'am.
Ina sarki. Dogarai na suka ce sarki, na ce na, suka ce a gudu.
Sai a gudu.
Na gudu, ya zan yi da dokin kara na cire dokin.
Yan wata unguwa Wata unguwa sun taso
Na rubuta a guje iya alƙur'an. Su yayyanmu ne haka sun kewaye ni ana ta giji giji gidan babban yamma za a je nan ne babban ɗaki.
Nan ne babban ɗaki.
Alƙur'an suka ce sarki.
A gudu.
Na ce na suka ce gudu.
A gudu.
Eh.
Sai ka ce sarkin yan caca.
Da rawani.
Ka san sarkin yan caca?
Babanmu ne rawani na kirki fa, rawani tun da.
To me za ka gudu? Me
To ai ga fada za su yaƙi, ai shi sarki ba ya
Ka san ai baka ji abin da makaɗin yan caca ya ce ba. Ya ce sarkin da zai ga wani sarki, wani sarkin ya gudu.
Yawwa.
To shine sarkin yan caca.
Iye?
A yau sarkin yan caca.
To je ya ɓuya ba saboda an cinye shi an gama.
To Salisu, kan ka ba mu labari.
Na'am.
Akwai yaro Honorable Bashir Abdulkarim Mai Gwal. Wannan Bashir Abdulkarim Mai Gwal yaro ne kaninmu. Shi kuma yau aka ɗaura aurensa a nan gidan Balalori. A nan Kabo Street can saman mu.
To, eh.
Amma wajen muna ce da shi layin bayan gida. Eh, do mazaunin fage in kace masa bayan gida ya san wurin. To amma gurin da sunan shi Kabo Street. Gidan marigayi Baba Tsohon Lori.
Eh, na san.
To shi Balalori din Mustapha wanne?
Layin su Mustapha? Mustapha. Mustapha. Ok, shi ɗaya layin ne layin gidan su Hajiya Halima.
A'a, Mustapha yana shi a bagana ne. Ai a bagana ne yana baya.
Eh.
Shi kuma layin ai a bagana ai mahaifinsu ne ma.
To,
Kwarai da gaske, ƙwarai kuwa. To shi Honorable Bashir Abdulkarim muna taya shi muna yau aka ɗaura aurensa a nan gidan Balalori. Allah ya ba da zama lafiya.
To kana ji? Ah, ni ma yau din gaskiya na je wanda kuma wani an gayyace ku wani ba a gayyace ku.
To ai abin da yawa.
Yau akwai ai abin da yawa gaskiya fi sabilillah, saboda haka Muna musu fatan alheri. Baba Yakubu shi abokin aiki na ne a can asibitin Sasunusu muka zauna da shi.
To.
Shi ma ya ta saya auren.
Allah sarki.
Sannan nan kuma Alhaji Awal Hamza shi kuma ya aurar da wato 'ya'yansa.
Dan uwan Musa Hamza ne?
Shi a nan unguwar me yake shi Awal Hamzan, shi kuma ɗansa ne ya aure a can Kundila. Sannan akwai yara guda biyu, waɗannan yara ne wato suna matuƙar girmama na matuƙa 'yan gida Alhaji Iso da shi Ameme Kabiru da kuma Ibrahim, kuma 'ya'yan gida ɗaya suka aura ya da kanwa.
Allah sarki.
Kuma nan gidan su Alhaji Faruku iya a nan aka ɗaura auren. To nan an ce in gayyato ku, gaskiya na san uzuri shi yasa ma ban gaya muku ba, shi jiya aka ɗaura auren.
Allah sarki.
Sannan Galadiman Kiru ya ce in gaishe ku, kuma mahaifiya ta sa gaskiya ba ta da lafiya ƙwarai da gaske.
Allah sarki, to Allah ya ba
Wallahi ta ɗan jima ba ta da lafiya, amma dai yanzu jikin dai ya ɗan yi tsanani, sai a taya mu da addu'a Allah ya ba ta lafiya ƙwarai da gaske. So kuma Allah ya ba su ladan jiya.
Kai Tijjani Saraki ya ce wai in baka yi hankali ba zai haɗa ka da gaddi. Tijjani Saraki.
To wanne a ciki zai haɗa?
Wanne? To shi ne ya ce
Idan na karatun allo ne ina so ya haɗa ni da shi tunda muna tare da su.
To na
Amma na kamun kura shi ne ba na so.
Na karatun allon shi ne mai laƙani.
Na kamun kura yau a to ai ni ma wa sai in ja ma falan mazago da ya gani zagaye na da ta za ta tafi talla.
To. To Salisu, Alhaji Halilu mai gurasa.
To.
Wannan Halilu mai gurasa din yana yi mana fatan alheri. Kuma yace na sauraron mu, kuma na gaya maka shi asalinsa abokin Usman dan jarida ne mai kaji.
To.
Usman dan jarida mai kaji na Malam Lawan mai fenti ƙofar ruwa ba. To yana ce yana gaishe mu.
Haka.
To ina sauraron
Ado Bello ya ce da na ce masa ba wanda ya ce amma ya ka 5,000 ɗin, ya ce da dai kai ne kace ka 5,000 ɗin zai bayar, amma ni ya san na wayo wani wai amma zan zuba.
Alhaji Ado Bello.
Na ce to ai ramuwa ce ina ma zuba mai ta 5,000 ɗin nan menene ai 1 1 ko na ce ai duk ɗaya ne ina zuba ma. Kana ji wannan zance da kai na cewa mutum in bai da aiki ko bashi ba za a bashi ba.
Yawa. Ko ba shi ba a bashi.
To shi wannan da aikin amma sai ya ciyo bashin har ya fi ƙarfinsa.
Na'am. To.
Dan tsoho ne.
Kyamus kyamus.
Da masinja ne na wani darakta a wata ma'aikata.
Dan tsoho kyamus kyamus
Gaya masa ga mutuwa nan.
Ya
Gaya masa ban shirya ba, ai sai na shafa na ƙoshi.
Kana ji?
Na'am.
Shikenan. Saboda haka sai daraktan nasa sai ya hango shi ta taga lokacin ana biyan albashi da hannu. Sai ya kirgi kuɗi nan sai ya sa a wannan aljihu na wando, sai ya kirgi kuɗi sai ya sa a can.
Tusa a can.
Sai ya kirgi kuɗi sai ya sa aljihun biyar ɗin nan da yawanci ka san ne na wando guda biyu na jikin riga uku.
Ga wanduna irin na Haka.
Har na gaba. To duk saka kuɗi a ciki, wani 300 wani 400.
Ya kakkasa
Sannan ya kwance wandonsa ya saka ragowar canjinsa an tukunya.
Bawan Allah.
Dukkan izo ofis fa shi yalla bai yana kallon shi daga account ina tahowa, shi kenan sai ce baba, ya ce na yalla bai, sai ya shigo ya zo ya faɗi ya gaishe shi, yalla bai, yalla ya ce na ga kana ta rarraba kuɗin, ya aka yi ne? Ya ce wallahi ranka da yan bashi. Ya ce mai 600 nan in ka bashi 300 to zai haƙura.
Yawwa. Zai haƙura, gaskiya ka raba biyu.
sai wani watan kuma ku haɗu.
Haka.
Ya ce shi kuma mai 700 ko 400 ko 350 ka bashi zai karɓa. Ya ce to amma in ya ga idan kuɗin to ba zai yarda ba. To shi yasa wannan kowane aljihu ranka ya daɗe da mishi. Saboda haka shi kenan sai ran Laraba fa suka yi wannan zance. Shikenan sai ya ce da shi ban san ko wani abu bane, ka taɓa lura ba a fara biyan albashi ran Litinin? Yawanci sai Talata.
In aka biya Litinin to a satin ba aiki.
To a lokacin da ake biyan kashi.
A yawanci Ai daga tsakiyar sati ne, daga Laraba ne abin da ya kai Juma'a ake biya. In aka biya ka Litinin da yawa ba su shigo ba sai next week.
Wato gane haka.
Shi kenan kai baba sai labai buɗe durowarsa sai ɗauko 5,000 Sai ya ba baba.
Ya ba baba. Ya tausaya mas.
Sai ce da shi baba, ya ce dan ma ka san lokacin an daɗe. Ya ce wannan kuɗin ka je ka sayi masara kamar buhu 2 ko 3 ko 4 ka jingine.
Lallai an daɗe.
Tabbas.
1,200 ne buhun masara lokacin.
Yawwa, an daɗe.
Bahun.
Bahu ba.
Yawa.
Ya ce masa ka je ka sai ko buhu 2 ko 3 ko 4 ko ka jingine. Ya ce in ka jingine, ya ce to sai ka ci gaba da ƙoƙarin cefa ne.
Shi ma ya jingina ga Allah.
Ya ce to shikenan, na gode yalla bai, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Alhamis bai zo aiki ba.
To.
Juma'a bai zo aiki ba. Sai Litinin.
To.
Shikenan ya zo ya kama share-share, yalla bai bai shigo ba, da yalla bai ya shigo ya zauna akan teburinsa.
Ya ce
Baba ya karɓo jaka ya ajiye da Da jin ko shi ma jiya tana haɗo shi da ɗan kwano ya karɓa ya shiga da shi
Karɓa dai ya shiga ciki.
Kenan sai ya ce baba, ya ce na ce na ga goro da alawa a nan. Ya ce karuwa aka samu, ya ce ta arziki ba. Ya ce "Ah, kamar yaya?" Ya ce karuwa wallahi, karuwa arziki aka samu wallahi. Ya ce a to ba da mace ko namiji? Sai ya ce a ai yala bai wannan kuɗin da gaba ne akwai wata bazawara Wallahi mutane mun gani gani na kwakwashe ta kaji.
Bazawara. Wani na mai gani.
Kaji shi da ake tausaya masa ya ji da cefane, wai tan wai sai yan wai an da gaya mu wai sai yan takalma guda biyu da turmi biyu je ya kai mata.
Yawa. To rugo yau da goben ba.
Iba iwo.
Ba a nan take ba.
Ba a nan take ba.
Tantan kwasta.
A nan take ba.
Tankar.
Yau da gobe na ce.
Ba a nan take ba.
Salisu. Akwai yaro kaninmu ne.
To.
Wato Baban Gandu. Shi Baban Gandu ranar Juma'a ya daura auren 'ya'yansa su biyu gaba ɗaya mata da gis. A nan masallacin Juma'a na nan layin masallaci mai mangwaro.
Ya ce maka.
Wato Baban Gandu muna taya kamar na ran Juma'a ina aka ɗaura auren.
Na'am.
To kuma mun je da mu aka yi sallar Juma'a kuma aka ɗaura masa aure. Yara kuma tun sun tare. To Allah ya bada zama lafiya.
Kana ji?
To
Wai wani ne ya aiko, Allah ya sa bai rubuta sunansa ba. Wai wani wai bayan fa ya gama wani more mu wai muna yana jin daɗin abin da muke yi. Kuma sai wani ya aiko wani wai yana gaida shugaban 'yan gazabu na ƙasa baki ɗaya.
Wai.
Waye tukuna?
Ya bai faɗi sunansa.
Har ka sa gaba ɗaya mun ce waye.
Dan Bala Muhammad Goran Maje. Kai Bala Muhammad ya daɗe bai turo mana bai nema abun Allah ka tuna shi ai.
Yaya Galasko.
Eh.
Yaya Galasko shi kuma ce ya barkanmu da aiki.
To.
Sai kuma Shaibu dan Daura mai nama. Eh, na ada na gidan Isa PZ ba. To Salisu.
Tsaya ka ji. Akwai saƙon haɗin gwiwa daga mata aminan juna, ban sani ba ko matan mutum ɗaya ne.
To. To.
Da wai da Usaina Ibrahim.
In mata mutum ne ba su ce aminan juna ba.
Allah?
A ba su ce aminan juna ba, kai dai daga mata aminan juna kai shiru.
Da Usaina Ibrahim Muƙaddami 'yar gaya.
To.
Usjam da Princess Zahara Beauty.
To.
Suka ce gaskiya suna jin wannan daɗin shiri na muƙyaƙyata, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira, amin. Mu ma mun gode.
To sun yi akan gaba.
To.
Salisu, akwai kamfani wai shi Indabawa Investment.
To.
Wannan Indabawa Investment din sai suka tura tambaya.
To.
Dama yanzu yanzu na ga saƙon Adamu Dan Juma Isa bakin wafa.
Eh.
Wato da Usaina ta Bacirawa da kuma wato Hajiya Iyan Kwaki ta Gwammaja da Hassan Hadi Naka.
Eh, ƙwarai kuwa.
Da kuma Suleiman Muhammad Tailoring Services nan Wafa.
To, masha
Dama sun taɓa mana tambaya. To tambayar sai aka yi ta kuma akan gaba aka zo a daidai. Mai akwamari ta hana damuna Mai akwamari ta
sakewa. Warin damuna take yi. Mai akwamari
tarin damuna take bam. To kana ji? To su Inda Ba Investment.
To.
Sai suka saka dan ƙaryar atamfa a Nisco Holland.
To.
Yeah.
Kuma suka saka shadda yadi 5 ta maza. Sai suka ce ita wannan atamfa ta mata ce, wayannan matan da suka aiko maka sako a menan juna. Su muke so su bugo waya.
To. To.
Tambayar gata.
To.
Dama Adamu Dan Juma ya sa bakin wafa ya ce ina mai tambaya, to akwai ta.
To.
Domin Inda Ba Investment sun yi tambaya. Suka ce wai shi akwamari ɗin nan menene? Sannan kuma daga ina ake kawo shi? Sannan kuma wani shugaba ne yake amfani da shi a cikin shugaban da aka sani a doron duniya? To sai a bugo waya a gaya mana, domin in dai mace ta bugo ta ansa za ta samu shadda a Nisco Holland.
A Nisco Holland.
In kuwa namiji ne in ya ansa daidai shi kuma zai samu wato yadi ɗai. To
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To ga mace ta bugo.
To alhamdulillah, gaskiya wannan tsarin da kuka fito da shi na ɗan buɗe wayan nan.
Na'am.
Ko da ba a samu kyauta ba gaskiya yayi.
To kyautar muke so a samu.
To alhamdulillah, Allah ya sa mu dace.
An ji tambayar?
Mun dace mu dafe.
Kin ji tambayar?
Lalle kan so Allah ya ƙara nisan kwana.
To ina ga biki tambayar da aka yi ba, to amin amin.
Ta na ji mana.
To ai Yawa, to su waye suka kawo shi?
Akwamari kake tambaya ba?
Kuma To daga ina?
Yarabawa ne. Daga ƙasashen kudu wannan na Lagos.
To wani shugaba ne kuma yake amfani da shi?
Wanda shugaba ne yake amfani da shi?
Yake yawan sa shi.
Akwamarin?
Eh.
Shugaban ƙasa hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ta manta.
Ta yi ƙoƙari.
Shugaban ƙasa na ina kuma tambayar dai ta
Na Najeriya mana.
Towa nan ne.
In nan ne wa?
Shi ne wannan Yakubu Gowon.
Yake sa akwamari?
Ba kayan su ba ne akwamar kwamar.
To shi ya ba
Ba ne ba ne ba ne.
To ni dai na tsaya.
Shi ɗan angas ne.
Gona ne to sai Allah ya kawo.
Shi ɗan angas ne.
To Salisu, ka ji abin da inda ba investment suka tambaya.
To ka gama da ma ta kasa ci.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Ah, kaga kuma mun samu ga kuma wata ma Ga venerable Hajiya.
Honorable. A banda irin su fa.
To amma ta dai jarraba mana.
Banda irin su a ansan nan.
A'a, ta dai jarraba dai.
Banda mu?
A yo ai kun sani ku.
Eh, Hajiya mai raza kirai.
To kuna magana da Hajiya mai raza kiran.
To na'am.
Akwamari zane ne da ya fito daga ɓangaren Yarabawa.
Na'am. To.
Yawwa, kuma wanda yake yawan sa shi shine Obasanjo.
Obasanjo?
Eh.
Akan uniform ɗin sojan?
Eh, a lokacin da kowane lokaci yana sa shi.
To kaga Hajiya mai kuma ta fi waccan ɗin ƙoƙari.
Ƙoƙari eh.
Eh, ta motsa.
Ta motsa.
To shikenan. To kya ji mu.
To shi ke.
Ga Bilki Kuka mai gado.
Ɗauki waya.
Amma ta kasa ita ma.
Hello, wa alaikum salam.
Salam.
To a wannan gari, barkan ku da wannan lokaci.
Yawwa, barka ka dai. Ka ji tambayar da aka yi?
Kai tsaye kuna tare da Habu na Ibrahim Tako da ke garin Zabai na Inusa.
To Malam Habu.
To alhamdulillah baba dan sai ni kam ina jin farin cikin kasancewa da ku. Sannan kuma na biyu, wani babban farin ciki da ya samu a garina.
Na'am.
Ana shimfiɗa mun kwalta a garina na Zabai na Inusa.
To alhamdulillah. To yanzu ba ma asar da muka tambaya saboda ga mutane akan layi, na ga Musa baɗan tata ma yana kira.
To shi kenan wannan amsar.
Eh.
Gaskiya baba dan sai dai ka kamo da kusa da kai.
Au, to shi baka san ansar ba kenan. To ba Salisu.
Na'am.
Wato wannan bayanin da Hajiya Mai Raza Kirai ta yi ta ɗauko hanya. Ko ba haka ba? Amma hello? Kamar kana kusa da rediyo ko? Kana kusa da rediyo. Na'am.
Na gajiya.
Da ai sai ka wannan rediyon taka sai ka ɗan abun nan.
Ana kashe ta ba.
To wadawa muke magana?
Mustapha Dan Tata.
Alhaji Mustapha Dan Tata.
Eh, gida.
Honorable.
A kai ne.
Ah, honorable mana. Ka ji amsa, ka ji tambayar da muka yi?
Eh, to insha Allah za a dan kwatanta a gani ko za a dace.
To bismillah.
Daga ɓangaren da Yarbawa wannan abu yake zuwa.
To.
Yawwa, sannan ta farko tambayar me kace ma?
Eh, ka faɗi daga ɓangaren, to kuma ka san tambayar uku ce, wani shugaba ne kuma yake amfani da ita da shi akwamarin, kuma ma da mun mun ce kuma me akwamarin, ai ka san mun yi wannan tambayar.
Wani shugaba?
Yawwa, to wannan Azikiwe ne yake amfani da shi.
Azik.
Azikiwe ba.
Ziku Azik, to amma shi ba mai rabi ba ne a daga ko?
Eh, an yamuri ne.
To kai kuma nan ka tsaya?
A wala nake son ce, a wala nake son ce maka.
A To nan ka tsaya?
Eh, nan na tsaya.
To shi ke da Allah ba mu da sa'a.
A ba.
Salamu alaikum.
Hello, alaikum salam.
Malam Shehu, barkan ku da aiki.
Barka ka dai.
Kuna tare da Mamman kuma gabasa, ina kiran ku daga nan ƙofar gidan marigayi Sardaunan Dutse, Allah ya ji
Allahu akbar, amin amin, Bello mai tama. Allah ya ji kansa.
Yau kuma waya kuke ɗagawa.
Ai ba mu ansa in ka ji tambayar da muka yi.
Wallahi ba su tambayar da kuke ba kawai dai.
A to ai tunda baka yi tambaya ba kuma ka nemi mu lokaci, godiya muke yi. Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam, Shehu.
Da wa muke magana?
Kana magana da Tijjani Saraki.
A sarakiran duniya. To amma tambayar nan ba ta Hausa ba ce, ta Yarabawa ce, kana ji.
Na sani.
To ba muna bari.
Akwamari abu ne da yake zuwa daga wajen Yarabawa.
Eh, me abun? Ai in ga ce abu kai an yi shiru, menene?
Shonekan shi yake amfani da shi a shugaban ƙasar Najeriya.
To ai ka ce abu ne, me abun? Ai yana da suna.
Ina?
Abu ka ce abu ne, ya kamata yana da suna ya abun.
Kaga mutane ya kamata su nemi maganin bara.
Ka nemi maganin bar saraki.
Ka nemi maganin mura.
To ummin gidan Amara ki motsa mana.
Wa alaikum salam.
To Baba Shehu tare da Baba Danja har ma da Baba Salisu, barkan ku da yamma.
Barka ka dai.
To Aminu ya son daga unguwar Na'ibawa.
To.
Masha Allah.
Akwamari.
Wannan akwamari wato zani ne haka da Yarabawa suke amfani da shi.
To.
Kuma shugaban da shine Samuel Akintola.
Akintola?
Shine
To.
Ya shahara da amfani da wannan.
To. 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 To ka ji mu. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da muke magana?
Kano.
A tun dirgin Nitel.
To ni ne ba lallai ba ne. Na san dai Yarbawa su suke shigowa da akwamari a wannan lokaci.
To.
Kuma akwai Kwame Nkrumah.
To.
Don irin wannan dress ɗin da yake yi na Ghana. To ban sani ba. Kuma cewa ma dai na
To. Ai tabbas zaka ba mu kawai, haka ne ko ba haka ba ne?
To Kwame Nkrumah shi na sani yana sa irin wannan kayan.
To.
Ya yake yi da shi?
Ya yake yi da shi?
Ya ba wa yake shi.
To.
Ba riga ke ba.
To.
To daga ina ake kawo shi?
Ghana.
To. To shikenan. To. Hello? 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 To Salisu, kaga wannan wayoyin namu ai mun sami enough.
Eh, shine.
Ko ba haka ba?
Ummi ta kasa motsa.
Bari mu ɗauki ta ƙarshe ko?
Ummi gidan Amara.
Ah, Salisu.
Na'am.
An fa fafata.
A an fafata.
Kuma an wasa ƙwaƙwalwa.
Kwarai da gaske.
Kuma an buga. Hello, wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Umar Abba daga Fage.
To Umar.
Eh, ina muku bai fata alheri.
To.
Allah ya ba mu sa'a.
Au.
Me na gudu?
A baya ba da mu wallahi.
Ai shi ne.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Musa Fage.
Na Lamiyo.
Eh, ni ne.
To. To.
Ba akan akwamari.
Eh, ba ma ansa na Lamiyo in ka ji tambayar. To, kaga ya gudu.
To, mu je saboda lokacin yana ja.
To, Salisu. Kana ji? Wato, wanda ya amsa tambayan nan daidai. Wayancan mata guda biyu da Hajiya Mero Zakirai Honorable da kuma wacce ta fara bugo waya da ke bata faɗi sunanta ba. Ni ina ganin akwai buƙatar mu raba musu lamba. Wanda domin da sun yi ƙoƙari. Ko ba haka ba?
Na'am.
Amma duk cikin mazan nan kuma wanda ya amsa amsan nan daidai in ana sauraron mu, wato Umar Sheikh wanda ya bugo daga ƙarshen nan shi ya amsa ta daidai.
Sheikh ba.
Yawa, na Nkrumah ba?
Domin akwamari zani ne wanda Yarabawa suke kawo shi. Kuma wai Yarabawan nan Yarabawan Ghana ne, ba na Najeriya ba ne.
Daga Ghana Haka.
Na Ghana ne. Sannan kuma shi Kwame Nkrumah shi ne wanda yake yafa shi.
Zaunannin Ghana.
Har ya bar duniya.
Har ya bar duniya kuwa. Kaga kenan Umar Sheikh shine wanda za a ce ya samu wannan shadda yadi 5.
Haka yake.
Ta Indabawa Investment.
Kwarai da gaske.
So ita kuma Hajiya Mai Roza Kire da ita wadda ta fara bugo wayan nan inda na ji daɗi da Allah sa matan ne ma suka fara bugo waya. To Salisu, ina ganin ya kamata a yi kacici kacici tunda sun yi ƙoƙari, wacce Allah ya bawa a bata Anisco Holland. Ai turmi guda ce.
To turmi guda ce.
Kaga sai a ba da Anisco Holland daga Indabawa Investment. To wani ƙarin bayan da nake so wa mutane a gurguje, shi wannan akwamarin ba fa Yarabanci ba ne. Turanci ne. Bahaushe ya bari shi akwamari. Domin kamfanin da suke buga wannan zane na akwamari din, a jiki suna buga na kamfanin shine Aqua Marine. Aqua na ruwa ɗin nan, AQUA, sai kuma suka saka Marine. Aqua Marine shine ake cewa Aqua Mari. Domin turanci ne.
Yanzu ma ake wannan bare irin Yanzu ma da turanci.
Ni kuma ka kawo wannan magana sai in ɗauko wani jirgin ruwan mu na yaƙi.
A to kuma dai amma dai yanzu kaga Umar Sheikh dai ya samu shadda yadi 5.
turancin ya ratsa mutane.
To kuma kai zaka zaɓi lambar nan ta Hajiya Mai da to abin da, amma kuma Inda Ba Investment tunda mata ne, me zai hana su Inda Ba Investment su kuma ba da wata atamfar sai a raba musu?
Ba musu su biyu, to shi To in ka zauna akan haka yayi.
Ko kuwa? Mun zauna gara ya haka.
Yayi.
Dalili saboda dukkanin su dai mabota wannan zaure ne kuma sun yi ƙoƙari.
Yayi.
Yawwa. To Allah ba mai rabo sa'a.
Amma ai wa wancan mai Nkrumah jinjina.
Eh, abin nan Umar Sheikh ne.
Eh, Umar Sheikh ya cancanci.
Shi kuma da Maranju mai sa bakin wafa ga ansa sanan ta fito.
Yawwa.
Dama sun yi tambaya da shi da Sasan Hadi. Me ya akwamarin? To yanzu yau gashi kaga.
Inda ba Investment sun ɗauki gabaran ba da ansar, kuma gashi an samu.
Lokacin yin kurma kana shekara nawa?
Kware, to mu je.
Kana ji?
Na'am.
Tambayoyi guda biyu muka tashi a kai.
Na'am.
Ko ba haka ba? Muka ce muka yi maganar sadaki. Ko ba haka ba? Sannan kuma muka yi maganar wani sarki ne ya sami matsala da wani daga cikin bayinsa, ko ba haka ba? Wanda kuma ya zamanto ya gagare shi, ko ba haka ba? Daga baya har ya rasa yadda zai yi da shi.
Na'am.
To wannan wato sarki, sarkin Kano Abbas ne.
To.
Kwarai da gaske, ya naɗa wani bawansa mai suna Ɗan Rimi Alabar Sarki.
Na'am.
Sai ya naɗa shi waziri.
A wani Ingilan boy bai ci ba kenan.
Bai ci ba. Sai ya naɗa shi waziri.
Shi kutum ya ci.
Kwarai da gaske, ya naɗa shi waziri. Daga baya ya ƙasaita ya tasan makangarewa.
Na'am.
To.
Saboda haka sarki abubuwa suka yi masa yawa har ya so da kansa ma ya ajiye aikin.
To fa.
Saboda fitinar wani.
Eh, sai da wato 1906 Allah ya kawo gwamna ya zo Bamfai.
To.
Aka taru, sannan ya tuɓe shi.
Ikon Allah.
Za a zame masa alaƙa.
To ai labari baya ɓuya.
Na'am.
Tunda daga nan za a je a gaya masa a ce ga abin da yake faruwa, yana nema ya gagari sarki, yana zuwa ya tuɓe shi.
To fa.
Da ya tuɓe shi kuma ya ce da sarki ya yi yadda yake so da shi.
Da shi.
To.
Imana.
Lalle.
Zan yi kabewa da kai.
To ai ka san shi sarki karimin mutum, eh, karimin mutum ne.
Shi ne waziri a sarki? To.
Sarki.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai ya ce alabar sarki ya dafi bayan dokinsa ya kira masa lafiya har cikin gida.
Kawai.
Ai shi kenan.
Ya ga Bamfai a kafa.
Ya wannan ya sallama.
Yawa, ya yi abin
An sauke shi daga waziri, ka dafa bayan sarki kana ta kiran sallama.
Waziri alabar sarki.
Kaga an gudu ta koma gidan da.
Ah, an gama.
Amma da zai iya cewa ma a filla kansa.
Shi ne fa.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Amma ya ce ya dafi bayan dokinsa ya dinga kira masa lafiya har aje gida.
To wanda aka sa shi kenan aka dinga yi aka ce a kira mun lafiya.
Haka kuwa aka yi. Kwarai da gaske. Akwai wani Akwai wani mutum wato wai shi Wu Rubayo.
Kano ya dinga dariya.
Eh.
Wannan Wu Rubayo wato yana da matuƙar arziki.
To.
Ingilan geographer ya faɗe shi, amma dai sarkin ne ya faɗi.
Sarkin ne ya faɗi. Ai da yawa duk abin da ya kada su kenan.
Na'am.
To.
Saboda wani kuma sadakin ne shi kuma. Kana ji ko?
Na.
Wato wannan mutum ka san a turancin aka ce extremely wealthy.
Rabbi.
To za ka iya cewa mai tsananin arziki kenan, Malam Shehu.
Mai ƙarfin.
Mai arziki, a kamar mai ƙarfin arziki ai bai ma irin shi akwai arzikin a ƙar yawa da mai yawan gaske.
Kamar a ce
Hamshakin mai arziki.
Kuma shi Kwarai kuwa, ya yi fice a harkar kaya da tile.
Hamshakin mai arziki. Sai a ce baku
Irin kayan kicin da tile. Saboda haka akwai ya tasa a ƙarshen shekarar 2012 da aka aurar da ita, wanda wasu har suka dinga maganin ai burga ce kawai.
Na'am. Burga ce.
Eh, Wu ɗin nan sai da ya miƙa sadaki na naira biliyan 150.
Biliyan.
Biliyan 150.
To.
Sadaki.
Eh.
Ye?
Ka san mun yi magana akwai inda matan suke biyan sadaki, akwai inda mazan suke biyan sadaki.
To Salisu, ne yanzu da zan koma India wata bani sadakin biliyan 1 ma ni ya ishe ni.
Miliyan 500 ma ni ya isha.
To.
Ca ca.
Ko ta shekara 80. Eh? In ta shekara 80 za ka aura?
Na?
In ta shekara 80 za ka aura?
Me kai ka? A me kai ka?
A miliyan nawa?
Ka ji wai miliyan nawa? Eh, kuɗin kake tunani.
Eh, ni kuɗi nake tunani.
Kana ji?
Eh.
Malam Shehu. A gaya mana wani biredi ne fi kowanne tsada a duniya?
Biredi? To fa. Tsada shi kuma.
Ya fi kowane biredi tsada a duniya.
Ikon Allah.
Hika kauhi kenan.
Eh, a ina ba ya sani ma ko ba za a koyi ban Daraja ce da shi biredin.
A shi ne hika koshi.
Yi mana hika kauhi.
Kana ji?
Wato kamar yadda aka taɓa yin wata kaza wai ta black chicken.
Eh, black chicken kaga ta fi kowace tsada a duniya.
Eh, baki irin da ya maka bakin
Saboda in na gaya ma wannan kuɗin biredin, Allah kai wani makon za ka yi mamaki, dan na tabbatar ba za ka ci shi ba ko nawa ne da kai.
Hiye?
Kwarai da gaske.
Yon amma yan mafa.
Kwarai da gaske.
Tun da ya zama biredi akwai masu ci.
Eh.
Ko?
Kwarai da gaske.
To.
Akwai wani kirari da ake wa madaki a garin nan.
To.
Madakin garin nan.
Madakin Kano.
Eh.
To.
Ana cewa Goje mai kuge ki gama ƙaura jayaki.
Allahu akbar.
Goje mai kuge ki gama ƙaura jayaki.
Ɗaura marin dawa Allah.
A gaya mana wani dalili ne sa ake gaya madaki wannan su.
Kurum.
Eh.
Allah ya ci kan maza.
Amin. Eh.
Har na yanzu ba ne ma wannan kirarin.
Har yanzu Ca za ka yi kirarin madaki.
in ya fito ƙwarai da gaske. Da madaki ne, ai ba wani madaki particularly ake ba. Duk madaki kirarinsa ne.
Amma duk madaki. Eh to ai kalmar Kalmar Allah ya ji kan mazan mata na.
Goje mai kuge. Eh mana.
Tunda madaki nawa aka yi.
I gama ƙaura jayaki.
Daga cikin iyayena a kowanne kashe tore da mashi ma Dawakin Kano ne wannan.
To ina jin ba ai wannan kirarin ba lokacin.
Eh.
Shi fa kalmar fa kala biyu ce fa.
To.
Madaki fa daban, madawaki daban.
Madaki ne shi.
Yawwa, yawwa. Saboda aya sarautar madawaki daban.
Goje mai kuge.
Madaki daban.
Madakin Kano ne shi.
I gama ƙaura jayaki.
Kashe tore da mashi.
To.
A gaya mana, sannan a gaya mana biredin nan dai kowanne tsada.
Wanda ya fi kowanne Allah ya ba mu rabo sa'a.
Kafin da wajen kamalan Shehu, kamar yadda ka sani an yi rashe-rashe.
An yi, an yi.
Kafin a yi ta Sardaunan Dutse, Allah ya gafarta masa ya masa rahama, an yi ta Alhaji Suleimanu Baffa.
Mai tama, Allah sarki.
Suleimanu Baffa Gidansa yana nan wajen hanyar Sabo Ƙofa.
Mai gida.
Shi kasan ya fara aikin gwamnatin sama tun lokacin Audu Bako yana gwamnati.
Yana gwamnati
A lokacin daga nan ya bari ya tafi banki, wanda kuma ina jin sai da ya riƙe MD na wajen bankuna uku a faɗin Najeriya.
Na'am.
Allah sarki. Allah ya ji kansu.
Saboda haka ba ƙaramin mutum ba ne, ya dai daɗe da yin ritaya, ko ba haka ba, kuma da yake shi ba mutum ne mai hayaniya ba, ba a ma jin kansa.
Allah ya gafarta musu.
Waɗansu ma watakila sun manta cewa yana nan, saboda duk iya rashin lafiya ma da ba a sani ba yawanci gaskiya.
Dama to ai ƙwarai kuwa. To ga kuma rasuwar ita shi Bello Maitama, Sardaunan Dutse.
To sannan kuma ga Sardaunan Dutse. Kasan kuma shi Sardaunan Dutse lauya ne.
Allah ya ji kansa.
Asali karatunsa.
To asali.
Kwarai da gaske lauya ne.
Allah.
Kwarai da gaske, kuma kafin nan ya zo ya shiga siyasa.
Allah, Allah ya ji kansu. To akwai akwai wannan Umar Jagab.
Kuma ya yi minista. Yanzu yana sanata.
Shi kuma Umar Jagab mahaifiyar shi ta rasu.
To Allah sarki.
Umar Jagab na bare na wannan zaure.
Eh.
Yau da safe aka binne ta, jiya ta rasu.
Shi kuma Rayanu naka a huta, shi kuma mahaifinsu ne ya rasu.
Kwanaki sau To sai
Kuma na so ma mu je nan, na ce ya mun kwatancen gun gaskiya da ya mun kwatancen ban gane ba, kuma ma sannan sai ya ce mun an riga an yi uku.
Shi kuma Iyo Adakawa.
Na'am.
Kawunsu ne ya rasu.
To Allah sarki.
Tunda ina jin kowa mahaifiyarsa ne.
Allah sarki.
To Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu.
Kyauta namu zuwa.
Amin, amin.
To masauraro, kamar da kuka ji mu dai, sai a haƙuri da saƙonni da muka ta gani da dama wanda musamman makaranta su ba. Kuma daga ƙarshe ina kira ga kamfanin Indaba Investment, lalle lalle in har za su rinka ba mu kyaututtuka a cikin wannan zaure muna kira, to kuma ya kamata su ziyarci teburin Malam Aminu Bello.
Haka yake.
Idan suka ziyarci teburin Matawalle, to kaga da tallan nasu da kuma kyautukan nasu ma sai mu ci gaba da
Kuma watakila masu yanzu za su kawo akwamarin su dawo da shi.
To mana ka san maza ma suna sa.
To Amma yanzu tunda suna sauraron Alhaji Ibrahim na Indaba Investment, wannan atamfa ta Anisco ya kamata a ba matan nan guda biyu, domin su suka yi ƙoƙari suka kira A mata.
A mata ba?
Kuma gashi mun samu Umar Shek shine ya samu wannan wato shadda yadi 5. To Allah ya ba mai rabo sa'a.
Amin, amin.
Masauraro, a dai wannan lokaci mu kawo ƙarshen gyagyata tare da ku. Muke fatan Allah ya kai mu makon cikin ikon za ku sake jin mu da su gogayen naku. Wato Anusu Idu Warawa shine jagoran shirin. Na yi madada Batur Salama da ko zuwan shirin tsaf.
Madalla.
Nake su ku sallama da shi garkuwa.
To masu a baura dai.
Ai baura ko?
Eh, masu sauraro, Allah ya kai mu wani makon da ranmu da lafiyar mu cikin amincinsa.
To ina garkuwan?
To jama'a, sarkin yaƙi yana
Sarkin yaƙi dai, me yasa ne
Kai. To ni shi wasan Kano.
Zan je Neja kwanan nan.
A'a. Ka je yaƙi?
To me da wani tokaro hula gaba?
To masauraro, Allah ya kai mu wani makon cikin ikonsa.
Sai ka dawo.